Aure ne mun kai tsakanina da mijina. To sai Allah ya jarabce mu jinin mu guda. Da Allah ya jarabce mu jinin mu guda, mun ka samu sikila. Da mun ka samu sikila, shikenan shi kuma bai yi tawakkali ga Ubangiji ba. Shikenan ya ƙaurace min matsayin shekara 2. Na kai shi wurin uwaye na, an yi maslaha. Na kai shi wurin uwaye na, an zauna an tattauna, ya ce ya bari, mun koma, bai bari ba. To da ƙarshe sai abin ga yunwa ta biyo baya. Yau in ya ba mu, gobe bai ba mu, ya yi kwana 2 bai ba mu ba. Sai ya jera kwana 4 bai ba mu ba. Da bai ba mu ba, sai ni ce mai za ni tahiya ta gida. Ya ce to duk inda za ni in tahi. Sahiya na wayewa sai na abin ga. Ni rafrafke kayana, ya ce ma ɗiya ne su yi gidan inna tai, ni kuma duk inda za ni sai na dawo.
Ok, kuna da 'ya'ya?
Eh, ɗiyan mu uku tare.
Ɗayan ku uku?
Eh.
A to ko da kun ka haihi ɗayan misali, duk ba ku da wanga matsalar?
Duk akwai matsalar na harin ɗin dai ba sikila ba ce, amma ta biyu ɗin ita a sikila.
Yanzu 'ya'ya uku kice ai?
Eh.
Na ukun fa?
Shi ne na uku.
To ko da ya fara ƙaurace miki yanzu shekara 2 kika ce ko?
Eh.
To duk misa kwanan can kwanan baya duk ba a ankara da haka ba sai ga yanzu misali, ko dai yanzu abin ya samu?
A'a, tun can ya ankara da haka nan ne bai dai abin gaba.
Ke ba ke ki sani kuma ga lokacin?
Eh, na sani, na kai ƙara ta.
To yau shekara na ji kwan da baya ke ce shekara kamar shekara 2 bai yi amfani da ke ba.
Eh, tun da na samu cikin na uku.
Eh.
Da na samu cikin na uku, tun da na haihe shi, mu'amala aure ba ta ƙara haɗa ni da shi ba har na yaye na uku ɗin.
Shekara nawa kenan yanzu?
Shekara ta 2 har da wata 3 shi na uku ɗin.
To amma kuma ke kin ki jure ma haka da sauransu?
Eh, ni jure ma haka saboda tausayin ita mai sikila.
Akwai wani mataki da ke ɗauka da ke san abun?
A'a, ba matakin da na ɗauka, iyaka ni kai ƙara ta wurin uwaye ne.
To yanzu zaman ne ya ishe ki haka koko dai sauransu?
Eh, gaskiya zaman ya ishe ni haka nan, tunda ni ina son haihuwa, shi abbe so dan ga haihuwa mai sikila.
A to yanzu me yake buƙata ga wannan hukuma?
Ina buƙatar wannan hukuma ta mai adalci, ta kira shi a raba auren mu tsakanina da ni da shi.
Dan me kika so a raba auren?
Saboda ba ya son ƙaruwa da ni.